Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da safiya, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tebur namu na Gari Ya Waye. Da fatan duk an waye gari cikin ƙoshin lafiya, da fatan kuma an yi hutun ƙarshen mako lafiya. Ina tare da abokiyar aikina Naomi David, wanda tare da ita za mu gabatar muku da shirye-shiryen na yau, inda za mu ga dabarun sana'o'i, kuɗi ke magana da kuma faɗi ra'ayinka. Da fatan za ku kasance tare da mu. Hajjaji, barka da shigowa.
Barkanki da wannan ɗaurin naki daga ina?
Kin san yau Monday, ya kamata a ce mutum an ɗan gan shi sharp ɗin nan, ka fito ka ɗan ba aiki tsoro.
Aka ce ma'aikata suna tsoron ranar Monday.
To kai ma irin Monday ka ɗan ba aiki tsoro.
Okay. Kin san kullum ana cewa muna tsoron Monday, amma yanzu ke kin ba Monday ɗin tsoro.
Eh. Yauwa, ɗan ba Monday tsoro shine.
To mun dai fito neman urgent 2K ɗinmu.
Urgent 2K.
Eh, to Allah dai ya ba mu sa'a.
To amin amin.
Kin san shi wannan urgent 2K ɗin mun gaya mata, especially mata, ni kin san I'm an advocate of a tashi a nema.
Ƙwarai.
Kin san kullum muna ta faɗa a tashi a nemi 2K ɗin nan. Don't be the one always asking of 2K. Ke ma ki tashi ki nemi wani abu dan ke ma dinga tambayin ki 2K ɗin nan.
A dinga tambayan ki.
Exactly. Shi sa muke yau mu gaya mutane fa, wato Maryam, akwai wani taro gaskiya da na je na business entrepreneurs ne. Kin san gaskiya saboda tsadar rayuwa da mutane suke ciki, kusan zan ce there will be a light at the end of the tunnel. Saboda kin san me yasa? Yanzu kowa yana ta cusa kansa ne, yana koyon wani business and the other, ba wanda yake zama just like that.
Na'am. Ƙwarai ƙwarai.
If you're still staying at home baka yin komai, to kai kaɗai aka bari a gida.
Gaskiya kai kaɗai aka bari.
Saboda yanzu kowa ya fita yana ɗan ƙoƙari yana neman wani abu online, ana nema skills, ana koya, ana business, ana entrepreneurship da dai sauransu.
Gaskiya. Ba babba ba yaro yanzu wallahi.
So I was able to na attending wannan taro din da aka yi na business minded people ne, matasa ne haka da aka tara wanda suke vocational skills, wasu abubuwa da ake koyarwa.
Na'am.
To irin ana magana akan amfanin social media, akwai wani guy da ya wani tambaya yake cewa shi fa yana kan platform da yawa, yana da followers da yawa, amma idan ya posting abin da yake sayarwa baya getting wannan viewers, exactly, baya getting ɗinsu.
Eh, wannan views da kuma engagement a kan wannan post ɗin.
Zai sai ki ga ya posting abin da yake sayarwa, sai dai kawai za a ce salam, like, he is fine, he's beautiful, irin ba a tambaya.
Eh.
So irin sai yake cewa to is it that is doing the wrong thing ko za a iya fixing ɗin shi? Kuma na san gaskiya akwai business people da su ma suke facing wannan challenge ɗin.
Ƙwarai ƙwarai da gaske.
To this is a free consultancy da yake muku, ba sai kun biya ba. Kin san gaskiya a kowane business da mutum yake yi yana da audience ɗin shi.
Kyauta ne.
Idan misali yanzu audience ɗina yara ne, I'm just giving for example, audience ɗina yara ne, sai na zo ina posting abin manya.
Eh, gaskiya kin ga ko ba za ki samu customers ba tunda ba wannan ɗinsu ba ne ba.
That's just the answer. So just find your own audience, neme su. Su waye nake wannan? Ka san kin san dama shi fa kasuwanci ai problem solving ne, wani matsala ka ga a cikin al'umma kake son ka ba da wannan solution.
Ƙwarai, na yarda da wannan.
Ba kawai kana business saboda ka samu kuɗi ba.
Ƙwarai da gaske.
Eh, an san kana son ka samu kuɗi, but then you're helping solving a problem.
Za ka iya yiwuwa, eh. Ƙwarai.
So idan ba kya solving the right channel, sai dai ki ta posting kawai ana kallo ana tafiya.
Eh, to zai iya yiwuwa duk youths ne gwanan ɗinki, followers ɗinki da sauransu, kuma kina saka abubuwan yara.
Exactly.
Kin ga probably babu iyaye da za su siya ma 'ya'yansu, kuma babu yaran da za su gani su ce a siya musu.
Exactly. Babu.
Kin ga ba ki samu target audience ɗinki ba kenan.
Baka samu ba gaskiya. So exactly.
To dole sai ana dubawa kana sanin menene audience ɗinka suke so da sauransu.
Sai ka sani. Kuma irin an ba da shawara in ka ga you already have this audience kuma babu kamar market wannan audience ɗin a wajen, you can open another new wani, amma akwai da zaka dan ja wannan manya manyan audience ɗin daga can su dawo wannan sabon page ɗin naka, sai ka ga business ɗinka ya fara tafiya.
Ƙwarai da gaske. Kuma in ka ga ma audience ɗin naka, zaka iya tanadar ka samar da abin da suke so ɗin su ma.
Yauwa, ka fara siyarwa sosai sosai.
Sana'a goma maganin mai gasa, zaka iya farawa yanzu fa, sana'a ba ta yawa. In dai zaka iya handling businesses ɗinka, to kawai ka yi.
Gaskiya ba ta yawa.
Urgent 2K ɗin yanzu wasu sun fara fitowa neman urgent 4 million fa.
Amma Maryam, da kika ce sana'a ba ta yawa. Oh, yanzu an koma fo?
A a a masu irin sana'a goma nan ai al'amarin ya ci gaba.
Eh, abin ya ɗaga. Amma da kika yi maganar sana'a 10, Maryam, I'm not against ka yi businesses da yawa, amma ba kya gani da aka yi businesses da yawa, like you be confused?
Shi ne na ce if you can handle it.
I don't know if you can handle it.
If you can handle it. In ka san ba za ka iya ba, kanka ba ma mai ɗaukan abubuwa ba ne ba.
Ba zai ɗauka ba, eh.
To ka tsaya, in ba haka ba, ba a gyara ɗaya ba goma za ta ɓaci.
Sai a je a lalace ɗaya, exactly.
To dole ka tsaya, sai ka tsaya tsayin daka akan wanda kake da shi. In kuma ka san you can handle it, ɗan guda biyun nan za ka iya.
Wato gaskiya bari da kika wannan maganan ko sai tana min ga akwai issues fa da yawa fa. Kin san wannan ina ganin kamar wani discussion ne for another day.
Ƙwarai ƙwarai.
Like everybody wants to be self-employed.
Amma kuma ba sa son su fita su nemi experience a wanda suka zama self-employed din for long.
Sosai.
To Maryam, Allah ya sa da mu dace.
Amin ya rabbi.
To masu kallon mu, da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Yanzu kuma za mu je shirinmu na farko, wato shirin nan na dabarun sana'o'i. Bara mu kauce dabara kuma za a kawo mana a daidai wannan lokaci, ku biyo mu.
Matasa da dama suna nan a gefe suna son su fara kasuwanci. Amma akwai wani abu da ke shiga cikin zukatansu suke jin tsoron fara kasuwanci. Maybe irina ne wanda muke tsoron risk. A duk kasuwanci akwai fa risk, akwai kuma hanyoyin da za a bi a magance wannan risk ɗin. A yau mun karɓi bakuncin IG Wala, masani akan tattalin arziki da ma shi kansa kasuwancin a dunkule. Za mu tattauna da shi akan takaita asara tare da ɗaukan matakan ko ta kwana idan asarar ta zo. Yallaɓai, barka da kasancewa tare da mu.
Barka dai ɗanwa.
Ya ƙoƙari?
Insha Allah babu tsoro. Za a shiga kasuwanci.
To Allah ya sa. Idan ana maganar risk management, shin menene ma wannan shi risk management ɗin? Mu fara da shi kenan.
To wato a fuskar kasuwanci kenan. Dan ita rayuwa kanta gaba ɗaya cike yake da risks. Ko in ce rayuwar cike take da risks. To idan mutum zai yi kasuwanci, dama dole ka zauna ka yi nazari, ka nazarci yadda rayuwar kasuwanci za ta kasance. To babban abin da ake gudu shine yin kicibis da asara.
Na'am.
To shi yasa dole ya zama an zauna an lazimci yadda rayuwar za ta kasance tun farkon ta har ƙarshenta. Allah shi ya san gaibu, amma a matsayinka na ɗan adam dole ka shigo da abubuwa da suka shafi ilimi da irin ayyuka da basira da kuma fasaha wadda za su taimaka saboda ko ka afka, a'a, kafin ma ko ta kwanan, ko a afkawa wannan asara.
Ko ka afka.
Dan dama ita kasuwa ka ta gada. Yar asara ce, dan asarar na cikin samu.
To fa.
Idan tafiya ce tafiya za mu taɓo ta.
Okay.
Ƙwarai kuwa.
So mu kalli haka kasuwancin zamani. Su 'yan kasuwan zamani yawanci suna yin abin su ne haka, we are now in digital era. Kasuwanci kamar ana yin shi ne ya zama digital da makamantansu. Su ta suke iya afka makamancin waɗannan abubuwa?
Gaskiya ne. Wato ai a yanzu ma a wannan zamani zan ce maka an ma riga an yi mitigating risks. Wato an riga an rage asarar da wadda da can bisa al'ada ake yawan tsoro ko ake fargaba.
An rage.
Saboda a da ɗin ana yi ne shiga ruwan kurma ake wa kasuwanci.
Kawai a faɗa.
Eh, kawai da ka ga dai kasuwar ga ta nan ƙofa buɗe, kai ma sai ka je ka shiga. Amma a zamanin yanzu wannan magana da muke na zamananci, wato in kai maganan zamananci a maganan kasuwa, kana magana ne na yadda yau technology ko fasaha da kimiyya ya kawo ga ya zama kamar makami na kasuwanci koma bayan abin da aka saba da. So amma a yanzu abin da ya sa ni ce ma an riga an ma rage ita wannan asarar shine akwai ita kanta abin da ake ce mata feasibility studies a business. Wannan wato wani nazari ne kake tun farko.
Da za a duba a ga me zai yi, me ba zai yi ba.
Eh, ka yi dukake, ka ɗauki alƙaluma da cewa eh, zan yi wannan harkar, amma shin ina ne kasuwar? Zan yi wannan harkar, amma shin yaya haɗuranta yake? Zan yi wannan harka, suwa nake neman taimako a wurinsu? Ina ne ita kanta kasuwar take? To duk ire-iren wannan sai ai nazarce su. Da ita kayan da kake so ka sarrafa, ina kake samo asalin kayayyakin da ake aiki da su? Ko za ka amfani da su wajen sarrafa ita watakila kayan da kake ko haja da kake kaiwa kasuwa. To wayannan abubuwan yanzu a wuri guda kana zaune za ka amfani da fasaha ta zamani dukkan lazamci wannan. To shi yasa na ce ma an rage. To amma ga ɗan zamani yanzu ba wani fargaba ba komai, za ka ga cewa an kai gaɓar da duk abin da yake so da in ma wasu ɗan shekarun baya can kamar 15, 10 ko 20, dole sai ka nemi ƙwararre ka ba shi wannan aiki ka biya shi. Amma yanzu fa wannan na'ura da kake riƙe da shi yanzu cikin sauƙi, in dai har za ka iya sa data, kana da kuma caji na wuta, to kai tsaye za ka ɗauki tambaya kawai in ka yi ko kuma furta magana in ka yi, zai jero maka duk maudu'in kasuwancin, a'a, da ita kanta sinadarin da kake buƙata da duk tsare-tsaren da ya kamata ka yi, a'a, na shekara 100 kake so ka yi ko kuma a'a na zai ma iya hango maka nesa fiye da yadda kake tunani.
Future plan.
Kwarai kuwa. To wayannan abubuwan gaskiya alhamdulillah in dai zamani ya zo ya ma warware matsalolin da ake fama da su da.
IG Wala, kai masani ne akan wannan fuskar.
Yayin da kake bayani, an yi maganan waya da ka ɗauki waya za ta baka da abubuwan da kake da buƙata. Akwai waɗanda 'yan kasuwa ne kuma suna da millions of naira a cikin kasuwan nan, amma kuma ba za su iya operating.
Yawwa.
Ta za su iya comparing da wanda suka shiga kasuwancin zamani, ko da kuɗin kaɗan jari suka faɗa, da wanda suke da huge amount of money?
To ka Ka zo da wani abu. Ba fa ilimin kasuwanci shi ke tabbatar da mutum ɗan kasuwa ba ne. A'a. Aikata, aiwatar da ilimin ko kuma ka shiga harkar tun baka sani ba har ya kai ga shekaru kuma over time ka zan ka laƙance shi, ka iya shi. To shine kasuwanci, shine zama ɗan kasuwa. Dama wannan cuɗanya, gogayya da za ka yi na yau da gobe, na yau da gobe shine zai sa ka zama ka fahimci cewa ashe fa yadda nake hango wannan ba haka yake.
Ba haka yake ba.
Za ka ɗauki darussa ba malami a gabanka.
Wa ya ga da ka.
Ƙwarai kuwa, za ka yi duk abin da ya kamata ka yi saboda yau da gobe. To saboda irin wannan ne yake mai da kai ɗan kasuwa. Amma dan yau ka karanci, ka zauna a aji, ka zama ƙwararre bisa abubuwan da ƙwararru suka rubuta a littattafai, shikenan ka ce kai ɗan kasuwa ne, a'a, babu. So na yi wannan magana ne saboda ka ce ni ƙwararre ne. Ina iya sanin wayannan abubuwan, ba lallai ba ne in zama ɗan kasuwa cikin ɗan kasuwa. In kana neman 'yan kasuwa, nemi waɗanda suke da tarin kuɗi, wadda suke da tarin shekaru, yawan kuɗinsu ya fi yawan shekarunsu, to su ne asalin 'yan kasuwa waɗanda suka faɗi cikin rana, cikin zafi, cikin sanyi, da duk yanayi, to su ne 'yan kasuwa.
ruwa, iska,
To amma duk da haka bai hana mu nazarci kasuwanci ba. To kasuwanci da muke nazarta a nan, muna yi wa wato 'yan kasuwa waɗanda suke na gargajiya ko masu tafiya a tsari na al'ada da kuma na zamani. Abin da ya sa ka gani wannan magana, na nuna maka cewa ni fa ba cikakken ɗan kasuwa ba ne, amma na karanci kasuwanci.
Abin guda biyu ne.
Yau.
Akwai masu theoretical aspect, akwai kuma wanda su practical a kasuwan suke.
Very good. To ina wannan ne saboda 'yan zamani kar su ɗauka saboda suna iya shiga intanet ko sun san wannan ilimi, shikenan su je su yi wa kasuwanci hawan kafa.
Kar su ce ai juwala ne ce kaza.
A'a. Saboda haka wannan hannunka mai sanda ne. Sanin kasuwanci yakan zama ya yi tasiri idan mutum ya je ya zama ɗan kasuwa a aikace. Yau da gobe ana damawa da kai, kana iya sanin kurakurai ko ka ɗauki darussa daga kurakuran da kai. Wannan shi yasa za ka ga cewa idan ka koma ka ga abin da asalin waɗanda suka rubuta littattafai na kasuwanci, za ga cewa sun koma su kansu, idan ba su ne experiences ɗinsu ba ne. A'a, za ka ga sun je sun samu manyan 'yan kasuwa waɗanda suka yi fice ko kuma waɗanda suka yi hoɓɓasa amma ba su yi ficen ba.
IG, bari mu je ga hutu, da zarar mun dawo zan tambaye ka dabarun da za a bi a yi mitigating waɗannan abubuwan. Masu kallo, muna tare da IG Wala a cikin shirinmu na dabarun sana'o'i, ɗaya daga cikin zangon na Gari Ya Waye. Za mu je hutu gajeren lokaci, idan mun dawo za mu ɗora. Masu kallo, maraba, muna nan dai a cikin shirin nan namu na dabarun sana'o'i tare da IG Wala, masani kuma ƙwararre akan abin da ya shafi kasuwanci. IG, muna magana akan wannan risk management da abubuwan da ya shafe su. Mu kalli dabaru da ya kamata a ce manya da ƙananan 'yan kasuwa sun lura da su, manyan dabaru wanda za su hana afkawa faɗawa magana ta risk.
To masha Allah, kaga a wannan gaba yana da kyau dama tun kan mutum ya ce zai fara kasuwanci, ya zama kana da wato abin da ake ce da shi a feasibility document. Wato ka tattara bayanai na nazari da kai, musamman a lokacin da kai kake tunanin za ka yi ma kasuwancin, ba fa sai ka shiga ba. Dan lokacin da ake so a ce ka shiga kasuwancin, dama sai da ka zo da kundin bayanai da alƙaluma wadda ka nazarci ire-iren haɗura da suke tattare da irin wannan sana'a.
Ba wai kawai ka zo da millions of naira aljihu ba.
Ai maganan kuɗi ma a kasuwanci ba tukuna ba taso ba.
Ba ta zo ba.
Shimfiɗar da za ka yi tukuna sai ka koma ka zauna da waɗanda suka bi wannan hanya, suka yi tafiya mai tsawo, waɗanda kuma sun shirya za su baka abin da kake so. Misali bayanai wadda ba za su hayince ka ba. Saboda da shi ne kai kuma za ka iya sanin zurfin ruwa Na hanyar da ka shiga. To wannan shine ake buƙata. To kaga in kana da wayan alƙaluma, lokacin da ka fara tafiya ta kasuwanci ɗin nan, za ka ga kana komawa kundin nan kana duba cewa wani irin kuskure ne kake iya yi. To wannan su ne. To abubuwa da dama da muke magana a nan shine a yawanci 'yan kasuwan zamani Allah ya taimake su. Bayanan nan ba sai sun tafi sun je sun samu tsohon ɗan kasuwa, ko misali a ce sai an samu Dangote, sannan a ce da Dangote, a'a, ga yadda nake so in tafi, ko ka taɓa bin hanyar? A'a. Shi kansa na'urar nan da kake riƙe da shi yana ƙunshe ne da shafuka na ƙwararru daban-daban na duniya fa, ba na Kano ba, ba ko na garinku ba. To ire-iren waɗannan abubuwan idan mutum ya kula sai ga cewa ah, to ashe kai ai an riga an samar maka komai da kake so, sauƙi ya zo maka.
Kawai aikin ka ka ɗauka ka duba ka execute.
To amma wani abu da 'yan zamani ko 'yan kasuwan zamani, akwai ƙiwuya. Ƙiwuya kuma bai taimakawa kasuwanci.
Na'am.
A cikin manyan dabaru da ake yi saboda magance asara da zai iya aukuwa a business, akwai abin da ake ce da shi contingency plan. Wato strategies ɗinka, ko in ce dabarunka na zahiri, sai ka zauna ka yi su, wato dabarar farko ko in ce experience na farko da aka shiga, sai aka gane cewa ashe fa ana iya samun haɗari. To irin wannan ne yasa sai mu ce to bari mu zo da wata shiri na musamman wadda idan sai ya zama shine kamar plan B ɗinka.
Mm. Idan an samu hatsarin. Na'am.
To wannan strategic plans dama dole suna ɗauke da shirin ko ta kwana. To wa'annan su ne dabaru, manya-manyan dabaru da ake na a magance aukuwar haɗari. Sannan kuma akwai wasu su kuma da suke ƙwararru ne, kuma suna ba da ma goyon baya ko kuma suna ba da wato ɗauki na abin da ya shafi kuɗi, kamar abin da ya shafi insurance. Dama idan ka ce za ka shiga harkar nema na kasuwanci, to kana iya kiyasin irin asara da za ka yi. To su kuma ƙwararru ne, suna iya ma hango maka abin da kai baka hango ba. To yana da kyau irin wannan su ma a ɗauki irin wayannan tsare-tsaren a yi amfani da su, musamman harka ta zamani, ta kasuwancin zamani ko irin ta gargajiya ce. Amma dai a zamani za ka ga cewa akwai kuma babban misali in ce wani sinadari wadda yau kasuwancin ya ba da dama a yi amfani da shi. Ba sai ka kama hanya ka ibi kayanka gaba ɗaya ka tafi kasuwa da shi ba ne. Saboda kana iya iban kaya ka jera kayanka duka a treloli ko a rokoki, ka je ka tarar da haɗari akan hanya, shi ma nan asara ya afka kayanka. A'a, shi kuma kawai kana iya daga inda kake za ka iya talla. Sai ka tallata kayan, ka samu masu buƙatar kayan kafin ma an yi oda, an yi duk abin da aka yi, an biya ka kuɗi kafin ka tashi.
Sai ka kai.
Kaga shi ma wannan dabara ne na kasuwanci na zamani wadda zai iya rage haɗura ko asara.
Shi wannan tsari na shirin ko ta kwana a kasuwanci, ya mu kalli irin alfanu da yake da shi, importance ɗin shi ma manya da ƙananan 'yan kasuwa.
Eh, wato alfanunsa idan ka kula za ka ga cewa ita kanta nazari mai zurfi wadda ke ba da ikon kasancewa ina kasuwa yake, ka kuma san su wane ne a kasuwar wadda su ke da buƙatan kayanka. Sannan kuma ka san shin a wai yaya yanayin ita yanayin kasuwar. Akwai wani abu da kaga kalmar yanayi, ban san, I'm trying to talk, I mean, ko ina so in ce kalmar nan da ake ce mata atmosphere.
Yanayin kasuwar dai.
Very good. So a yanayin kasuwa akwai abubuwa da dama za ka nazarta wadda ba ka iya faɗinsa ko ganinsa a zahiri, amma ita yau da gobe za ta nuna maka cewa kai, bisa alamu fa yawanci kaman kayan nan da nake sarrafawa ba a neman shi kaman yadda da aka saba. So wayannan alƙaluma ne da suke ɓoye suke nuna maka. So ga irin wannan idan kana ƙoƙari ka san cewa to me alfanun ita wannan contingency plans ɗinka, to kana ƙoƙari ne ka sani cewa to shin iya wani lokaci ne wannan hajar za ta yi tasiri, da kuma ko kuma a nan da shekara 3 zan ma canza
Akalar kasuwanci.
Ita kanta hajar tukuna, zan ma canza yanayin hajar. Lokacin matasa yaran nan da suke 'yan shekaru kaza suke jin daɗin wannan, nan gaba kaɗan za su canza, kuma su kuma za su ci gaba da son kayan nan.
Misali idan muka kalli ɗan ƙiyasi da ake da shi, misali ace akwai wani statistic na 'yan kasuwa waɗanda suke iya samar da wannan shirin ko ta kwana, contingency plan. Akwai haka adadi za a ce mai percentage kaza suna iya wannan tunanin, wasu kuma kawai suna shiganta ne inna rududu.
Eh, wato akwai nau'in mutane biyu a kasuwa, 'yan kasuwa waɗanda suke amfani da wannan.
Yawanci za ka ga waɗanda suke kasuwanci kuma sun alakanta kasuwancinsu da boko, saboda suna da horo na musamman na sanin cewa tsare-tsare na kasuwanci yana buƙatar nazari. To za ka ga su wayannan 'yan kasuwa, za ga suna amfani da irin wayannan da in ce tunani da tsari. So amma na biyu, nau'in mutane na biyu su ne tsofin 'yan kasuwa. Duk tsohon ɗan kasuwa ya san amfanin Eh, duk da analog ne, amma ya san fa'idan ya yi nazari mai zurfi, ya kuma ɗauki irin alƙaluma na yau da gobe ya aje su, ya zama yana amfani da su.
Analogs kenan.
Wanda za ga ya zauna haka zai ce maka, "A ba zan sa kuɗi na a kasuwa ba yau, ko kuma ba zan yi wannan, ba zan sarrafa kayan nan ba." Kai kana mamaki me yasa? Abin da kake gani a zahiri daban, shi abin da ya riga ya hango daban, saboda yau da gobe. So ire-iren wayannan mutanen guda biyu su ne zaka ga suke amfani da irin wayannan wato tsare-tsare a wajen kasuwanci na tabbatar da cewa idan ana so a cimma abu kaza, to dole sai an koma an dubi menene alƙaluma suke faɗi, sannan kuma wani shiri aka yi na kota kwana kafin a sake ɗaukar mataki na gaba.
IG, with regard to wannan abin da ka faɗa, idan ka kalli kasuwanci a Kano da sauran gurare haka, akwai wanda sun fara kasuwanci, kasuwanci nasu ya mutu. Ba su bin wannan tsarin na shirin ko ta kwana ne a ɗan ƙanƙanin lokaci?
Wato kasuwanci yana da wani abu. Ba ka da tabbas, duk nazarinka, duk kiyayewanka, duk bin tsari da ka shimfiɗa a rubuce ko a zahirance ko kuma ma bisa experience kawai, wallahi ba ta da tabbas. Amma bari mu yi maganan me zai kawo kwatankwacin tabbas, saboda muna maganan asara ne ko rage asara.
Sai dai ba mu da lokaci. A taƙaice.
To shi kenan. A kusan in ce yana da kyau duk abubuwa da ya kamata mutum ya tanada na zahiri da na baɗili ya zama an tanade su saboda gudun rashin tabbas na kasuwanci. Wannan shi ne.
Mun gode.
Thank you so much.
You're welcome. Masu kallo, musamman 'yan kasuwa da ke gefe, IG Alafa ya ba da sata amsa sosai sosai. Waɗanda ba su shirin ko ta kwana ko wanda ba ma su fahimci menene risk management ba, a yanzu sun iya fahimta kuma za su sanya za su yi da kasuwancinsu. Ba wai kawai abu miliyoyi a aljihu ba da jakunkuna a shiga kasuwa. Wannan ba shine kasuwa ba. Za mu je hutun gajeren lokaci, da mun dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
To madalla, shirin dabarun sana'o'i kenan ya riske mu a gaban talabijin ɗinku da kuma mu da muke zaune a nan wurin, inda kin ga kusan in ce kan gwadaban da muke magana kenan, sun magana akan risk taking a business.
Risk. Business.
To kin ga kamar maganan da na yi ne cewa in ka ga za ka iya yin sana'o'i 10 nan ka yi.
Sana'o'i 10 nan.
Ai kin san abin da yake cutar mu, Naomi, yawanci a rayuwa yanzu? Tsoro. Ba ma taking risks.
Kuma gaskiya ka sa tsoro a business, you can't Life itself is a risk.
Ba ma taking risks.
Life itself is a risk. So why not?
It's a risk.
Za ka yi risking ɗin business ɗinka, za ka yi risking ɗin investment ɗinka. Da muka yi magana investment, na yi risking a investment ba kaɗan ba. Ina irin wannan ka, amma kuma ban sani ba ko investment irin wannan ka ba da 100,000 nan in a month ka samu kaza kaza. Na yi risking ɗin wannan business, amma kuma na koya me to me na samu a ciki.
To amma aikin mai kika da kika
Saboda haka gaskiya risking business is normal.
Gaskiya, eh, it's normal, you can do that, amma don Allah ban da irin na Naomi, ka tabbatar da inda zaka zuba kuɗinka.
Yes, just don't make it too Gaskiya kan ka tabbatar.
Masu kallo, bari mu tsallaka shirinmu na gaba, wato Kuɗi Ke Magana. Ku biyo mu don jinya wani yare kuɗin za su mana a yau.
Jama'a, barkanmu da shigowa zangon Kuɗi Ke Magana. Kuma a yau bakon namu, kamar kullum kun saba da shi, muna tare da Dr. Aminu Harbau wanda za mu tattauna wannan maudu'i. Dr. maudu'in namu yana da ɗan faɗi.
Assalamu alaikum.
Sorry, kasa na zo da kaguwa akan wannan maudu'in ne.
Haka, Haka.
Wato za mu yi magana ne akan mindset. Bincike ya nuna cewa muna da mindset kala-kala. Muna da growth mindset, fixed mindset, open mindset, closed mindset, abundance mindset da dai sauransu. So amma yau saboda ƙarancin lokaci za mu ɗauka ne mu duba akan growth mindset da kuma fixed mindset. Shin menene bambancin growth mindset da kuma fixed mindset?
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina so amma mai sauraro ya fahimce cewa shi mindset, wato tunaninka akan mu'amala da kuɗi, ba ma mu'amala da kuɗi ba, duk halin da kanka ka tsanci kanka a ciki, mai daɗi da mara daɗi, to ka sani dalilin tunaninka ne.
Correct.
Tunaninka ne ya ja ma wannan halin da kake ciki. In ka ganka cikin walwala, to tunaninka ne. In ka ganka cikin matsala, to tunaninka ne. So in kana son ka canza wannan abin da kake ciki, to ka canza tunaninka. So akwai tunani kala-kala kamar yadda aka faɗa. Akwai abin da ake cewa fixed mindset. Akwai wasu mutane wanda su a tunaninsu shine saboda tunanin kowa. Kuma tunani shi ba iya wai ba za ka iya inganta shi ba, ba za ka iya buɗa shi ba, ba za ka yana nan yadda yake, kamar wani intelligence ne. Level of emotional intelligence ne, wato irin tunanin mutane da cewa ai su kwakwalwarsu ita ce tafi kowace.
Correct.
To suna nan irin waɗannan. Kana kuma akwai su kuma ɗayan wanda su suna tunanin a ai tunani in aka haɗu da wani tunanin wani da wani da wani, idan ya haɗu za a iya haifar da tunani ma wanda ya fi kowane kyau.
Da na wani za a iya samun. Correct.
To su waɗanda suke da tunanin fixed mindset, su ba sa tunanin ai wani ma zai zo ya iya ƙarawa a kan nasu tunanin.
Nasu tunani.
To suna ganin ai tunaninsu shine yafi kowane kyau. So in kana mu'amala da su, zaka fahimci cewa suna da matsaloli kamar guda uku. Na farko, za ga ba sa karɓar canji kullum. Na biyu, they are not innovative. Tunda ba su karɓi canji ba, to su ba za su iya kawo canji ba, ba su iya ƙirƙiro ba.
Definitely ba za su kawo wani ƙirƙira ba. Correct.
Na uku, za ka suna jin tsoron faɗuwa, failure. Suna jin tsoron failure, kada a ce sun yi ba daidai ba.
Irin su ne maybe suke jin tsoron leaving comfort zone ɗinsu ma.
Yawwa, so za ka ga a daidai wani lokacin da an ce an sun ga za a samu abu ba daidai ba ko za a samu matsala, za ga hankalinsu ya tashi domin suna jin tsoron failure. Amma masu growth mindset, su suna tunanin ai tunaninsu akwai wani tunanin da ya fi kowanne. Kuma addinin mu ya nuna haka, ko ilimi ne, an ce akwai ilimin a kowane ilimi akwai ilimi gabansa.
Wanda ya fi naka. An ce in ya fi naka ma fas'alu ahla zikri.
Yawwa, to ka faɗi mutanen da suka sani in kai baka sani ba. To wannan yana buɗe ƙofar ilimi.
Correct.
Su masu fixed mindset suna rufe, kamar suna rufe ƙofar ilimi ne, suna rufe ƙofar bincike, suna rufe ƙofar ci gaba. To suna nan kuma haka za ka gansu a rayuwa. So wannan ɓangaren kenan. Su kuma masu tunanin a'a, ai tunanina da naka da wancan ba iri ɗaya ba ne ba.
In muka haɗa shi.
Psychologists sun faɗa cewa babu wasu mutane iri ɗaya ko 'yan biyu, to za ga akwai wani abu da ya bambanta su.
Suna da bambanci. Correct.
So kuma kowa da ka gani a gidan sarki ne, babu wani mutum da ya fi kowa sai wanda yake amfana wa mutane. Ina fata ka fahimce ni.
Correct.
To idan ka zo da tunani suka ga yayi karo da nasu, za su bar ka kai bayanin naka. Idan suka ga nakan shi ya fi dacewa, to za su ƙyale naka ya wuce. Shine growth mindset. Na biyu, suna karɓar defeat, wato idan aka ce ba su daidai ba, suna iya yarda ba su daidai ba, sai su tambaya to ya za a yi daidai din.
Ba su daidai ba. Za mu yi daidai ɗin.
To wannan abun shi zai ba da damar su karɓi canji, kuma su ba da damar abin da ake cewa innovation, a samu improvement, a samu, ya za mu ce innovation da Hausa ne?
A samu ƙirƙira da kawo sauyi da ci gaba.
Yau a samu damar kawo canji da ƙirƙiro sababbin hanyoyi, wanda kuma duk duniya ta yarda duniya tana ci gaba ne ba saboda tunanin masu growth mindset.
Okay.
Shi yasa duniya take ci gaba.
Doctor,
Amma da fixed mindset ne, to da duniya ta tsaya yadda muke hawa jaki, iya musu kawo jaki, to da yanzu jaki muke.
yanda ake tun lokacin da Doctor, to shi wannan growth mindset ɗin yanda kai bayani, definitely da ni da masu kallo za mu fahimci cewa abin da ya kamata mutum ya samu a rayuwar nan shine wannan growth mindset ɗin. So wani irin tasiri wannan growth mindset ɗin yake da shi akan al'amuran rayuwa na yau da kullum da kuma kasuwanci?
To mu teburinmu na mu'amala da kuɗi ne.
Eh.
To tunda harka muke ta mu'amala da kuɗi, ko mun ce wanda ya fi kowa ci gaba a rayuwa shine wanda ya fi kowa iya mu'amala da kuɗi.
Correct.
Ƙasar da ta fi kowace ƙasa ci gaba ita ce ƙasar da ta fi kowace ƙasa iya mu'amala da kuɗi. To that means wanda yake da growth mindset to zai fi kowa iya mu'amala da kuɗi. To wannan shi zai nuna ma cewa idan kana son ka tabbatar ka mu'amalanci kuɗi yadda ya kamata, to dole ka buɗe zuciyarka. Bature ce think out of the box.
Out of the boxes.
Dole kai tunanin cewa lallai akwai wani tunani da ya fi naka. Domin akwai wanda ya fi ka ƙwarewa, akwai wanda ya fi ka shekaru, akwai wanda ya fi ka gogewa, akwai wanda ya fi ka karatu, akwai wanda kai mu'amala wanda ya fi ka yawon duniya ma. Saboda yawon duniya yana sa ka samu gogewa daban-daban. To in kai a ƙauyen kake, iya ƙauyen ka sani, to wanda ya fita wajen ƙauyen su ya je wasu wuraren, to ya fi ka gogewa.
Ka kulle kanka kawai.
So idan ka bashi dama ya baka experience ɗin wajen ƙauyen su, To sai ka karu.
sai ka karu.
To wannan zai sa ka samu kyakkyawar mu'amala da kuɗi, kuma ya sa a samu mai abin da ake cewa ci gaba ta kowane irin a fanni.
To doctor, misali idan mutum yana da wannan fixed mindset din, yana so ya koma ya zama yana da growth mindset yanzu, ta ya zai iya gina wannan growth mindset din? Amma kafin ka ba mu amsa, bari mu je mu dan huta tukuna, za mu dawo ci gaba. Masu kallo, bari mu je mu dan huta. Idan mun dawo, shirin Kuɗi Ke Magana zai ci gaba daga inda ya tsaya. To masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kake kasancewa tare da muna tare da Dr. Harbau, wanda muka ɗauko wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci, wato a bambance-bambance ko kuma tasirin growth mindset da kuma fixed mindset. Dr. barkamu da dawowa a karo na biyu.
Assalamu alaikum.
Kafin mu je hutu, na ce mutumin da ke da fixed mindset yake so ya ƙaura, ya gudun hijira, ya dawo ya zama yana da growth mindset domin gina kanshi da kuma kasuwanci da kuma mu'amalar shi da kuɗi. Ta yaya ake iya gina wannan growth mindset?
To abubuwa guda uku wannan bawan Allah zai yi. Abu na farko shine ya canza abokaninsa. Kila wanda yake hulɗa tare da su, kila irin wannan ake cewa wani mai ido ɗaya ne cikin makafi. To saboda haka sai canza, sai ya samu wanda yake tsammanin sun fi shi gogewa a rayuwa.
Ya koma.
Ko mun yadda ka yadda kai ka san kana da malami ai. Kana da kuma ubangida ko ma wane ne. To ya je irin mutanen da yake so ya zama irin su, ya kalli mutanen da yake so ya zama irin su, sai kuma ya mu'amalance su. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma zai iya canza wuri. Ba mamaki ya zo ya kejin kansa shi dan birni ne ko kuma yana a ƙauyen su.
Canza location. Local champion.
Local champion. To ya fita daga wannan comfort zone ɗin nasa. Ya fita ya mu'amala da wasu mutane Daban wanda ba 'yan ƙauyensu ba, ba irin waɗanda ya saba gani ba.
daban.
Kaga wannan ba ma canza abokai ba ne kaɗai.
Wannan
Total location ɗin ya canza. Abu na uku shine ya fara karatu. Ya karanta littattafai. Akwai wasu littattafai za ga ana sayarwa a titi. Za ga da an turo ma "How to Become a Rich Man". Za ga kayan wannan littattafan da ka rena experience ne, wato gogewa ce ta mutane da aka tara.
Amma doctor, ka san wani lokaci idan mutum ya ga wannan littafin na How to Become a Rich Man, sai ya kalla shi mai tallan, sai ya ce to ai shi mai bai zama rich man din ba.
To ai abin da yawa sai sa ba zai saya ba.
Haka sai ya sa mutum ya ce ba zai siya ba.
Ba mamaki shi mai tallar himeri, kamar sallar himeri ne ya hamil arfa asfara ko yana ɗauke da littattafan da bai karanta ba ne ba.
Asfara, eh.
To sai kai masa uzuri, shi kila ma bai iya karatun ba. Shi abin da yake nema zai ci ne kawai.
Ko ya ci ne ko yes.
Ka gane? To amma kai da kai karatu, duk mutumin da ya daina karatu, wannan mutumin ya mutu. So in kana son ka tashi daga kuntataccen tunani, wato wannan fixed mindset, to dole sai ka yi karatu, domin ita ƙwaƙwalwa wuka ce, sai ana wasa ta.
Wasa ta.
To duk mutumin da baya karatu ba zai samu new knowledge ba, ba zai samu new experience ba, ba zai samu gogewa ta mutane da yawa ba, ba zai tafi da zamani ba.
Ba zai tafi da zamani Ƙwarai da gaske.
To duk abin da kake so ka zama, to ka kalli littattafan da suka bayani a wani abu, ka karanta su. Ba wai saboda mu abin da yasa na ce How to Become a Rich, akwai wani littafi, ɗan ƙaramin littafi ne da na karanta shi, wai shi The Millionaire's Mindset, The Millionaire's Mind, okay, The Millionaire's Mind, wato tunanin masu kuɗi. To da na karanta wannan littafin sai na ga kwata-kwata tunaninsu da tunanin ba iri ɗaya ba ne ba. So kaga idan baka yi karatu ba, ba za ka sani ba.
Doctor, ya tunanin sai yake mu muna so mu zama millionaires ma.
Ɗan ƙaramin littafi ne, bai wuce shafi 130 ba. In ka zo kwana 2 za ka iya karance shi. Ɗan ƙaramin littafi ne, amma an tara manyan-manyan masu kuɗi, aka je aka interview da suka ce ya aka yi ka zama, sai aka interview da su. To za ga kuma wanda talauci kuma ya dame su, su kuma ga yadda suka yi. To saboda haka sai ka ga duk yadda da za ka je ka tambayi mutane masu kuɗi, za ka kwata-kwata yadda suke mu'amalar su da rayuwarsu, suna duk dama in su samu za su karɓa.
Rayuwarsu daban yake. Ƙwarai.
Ba sun ce su kaɗai suka sani ba. Ba sa barin dama kuma kankantar ta, kuma kullun karatu suke, kuma kullun neman ilimi suke. Ka gane ko? Kuma kullun suna gogayya ne da mutanen da suka fi su, ba mutanen da ka fi ba.
Da wayanda suka fi su. Ƙwarai da gaske.
To in kullun kana cikin mutanen da ka fi, ai ba za ka taɓa zama, ba za ka iya buɗe tunaninka ba.
Doctor, wannan shawarwari guda uku da ka ba da, na farko kashe mutum sai ya canza abokanan shi, ya canza cycle ɗin shi.
Abokansa, yawwa.
Na biyu, ya canza gurin da yake zaune, sannan na uku ya koma makaranta, ya ƙara ilimi akan abin da yake.
Gurin da yake zaune. Na uku, ya koma karatu. Yawwa, littattafai ƙanana ƙanana ne ka karanta su.
To ƙaddara mutum ya ɗauki duka wa'innan matakai guda uku, yana ƙoƙarin canza positive, ya koma wannan growth mindset ɗin nashi.
Wasu abubuwa zai ɗan kiyaye kuma a yayin da yake ƙoƙarin gina wannan growth mindset ɗin?
Yawwa, to dole shi ma sai ya kiyaye da akalla abubuwa guda uku. Abu na farko shine dole sai ya yarda zuciyarsa ta daina tunanin abu mara kyau. Ta riƙa kullum tunaninta sai ya zama abu ne mai kyau. To har in kana tunanin abu mai kyau, to za ka riƙa ganin abubuwa da yawa marasa kyau. Amma in baka tunanin abu mai kyau, to ba za ka taɓa ganin mai kyau ɗin ba. So sai ka san mai kyau ne za ka iya tantance mara kyau. To amma in kullum mara kyau kake nema, za ka tsammani kowa ma kowane ma mara kyau ne. To dole sai ka fara positive thinking kenan. Ka fara tunanin positive thinking. Abu na farko kenan.
Sauran guda biyu a gurguje.
Na biyu kuma sai ka fara tunanin cewa to akwai wasu mutane da su ma suke da tunani masu kyau, kyakkyawan zato kenan. Idan baka mutane kyakkyawan zato, to shi ma wannan abu zai sa duk tunanin ba ka karɓa ba. Abu na biyu kenan. Abu na uku, dole kuma ka zo kai ma ka tunanin to baya ni a matsayina na wani a nan ne nake sarki, amma a wani wurin ni talaka ne. Idan kai likita ne, to a likitanci kake sarki.
Wato dai mutum ya zama yana da
Amma injiniya kai ba sarki ba ne, to dole ka bar injiniya ya ma bayanin injiniyanci.
Mutum da ya zama ne he's very humble kenan.
Yawwa, To learning.
Zama he's open to learning.
Ya zama kana da wani wuri da kai ne nan territory ɗin.
Ƙwarai da gaske. In za ka koya ne.
To amma in ka je area wani, dole saboda kai professor ne, ka je wajen 'yan kasuwa ka ga me zai faru.
Za a samu A nan kuma da bambanci. Ya doctor, mun gode da kasancewa tare da mu da wannan ilimi da ka bayar.
To masha Allah, na gode ƙwarai da gaske.
Allah sa a yi amfani da shi. Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan zango na Kuɗi Ke Magana. Bari mu je mu dan huta, idan mun dawo shirin Gari ya Waye zai ci gaba.
To masu kallo, shirin Kuɗi Ke Magana kenan. Shin da fatan dai mindset ɗinka ya canja game da yadda kake ganin kuɗi. Ke Maryam, menene mindset ɗinki tasowanki a gida? Wani irin mindset ke da shi wajen mu'amala da kuɗi?
Eh to gaskiya kin san ni lokacin da nake tasowa ban wani mu'amalanci kuɗi sosai ba. Gaskiya ni lokacin da nake yarinya komai irin kin san yaro komai kake buƙata za a baka.
Irin su ajebo ɗin nan zaki ci.
Ba a fiye irin direct relationship tsakanina da kuɗi.
Eh, a no, ajebo zaki ci.
A'a, ba ajebo ba.
Eh, a no, ajebo ne gaskiya.
Ba.
Mu da muka taso a cikin mu muka san yadda ake mu'amala da kuɗi. Actually dai gaskiya ni irin kamar mindset ɗin nake da shi da kuɗi tun ina tasowa, like kuɗi ban yadda in samu kuɗi kawai in ajiye ba. Like you have to juya kuɗi.
Ƙwarai.
Dole sai ka juya kuɗi ka samu wani. In ka ajiye shi, it might not really grow, just be there. So amma idan ka invest kana juya kuɗin others, zaka dinga samu.
Ƙwarai da gaske. Kuma in ka ajiye ai dole za ka dinga zara.
Kuma exactly, kuma ina da wannan mindset ɗin, idan ka yi invest in kuɗin ka akwai, in fact I learned something about riba, gain. Like I don't know how it's going to be, but like gain, my mind is always on gain.
Gain.
Idan kai sayar da abu, wannan gain ɗin zaka samu.
Ɗan abin da za ka samu duk ƙanƙantar shi za ka ji ka ɗan ji daɗi.
Exactly. Zaka ji daɗi gaskiya, ƙwarai da gaske. To masu kallo, da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je shirinmu na gaba, wato shirin nan na Faɗi Ra'ayinka. Yau kuma wacce maudu'in za mu ɗauko? Ku biyo mu.
Kafafen sada zumunta kafa ce da yawancin al'umma ba sa iya jin daɗin rayuwarsu sai da ita, musamman samari da 'yan mata, inda suke amfani da WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram da sauransu. Baya ga dambarwar tsadar rayuwa da ake fama da ita, sai ga shi gwamnatin tarayya na yunƙurin ƙarin kuɗin kira da na data na yau da kullum. Shin ta yaya wannan abun zai shafi rayuwarmu?
Gaskiya dai za a hana talaka wasu abubuwa da yawa ciki. Dan talaka da a wannan kuɗin ma gani yake kuɗin yayi yawa. Dan talaka baya samu ya ziyarci ɗan uwan sai da wannan waya. Wannan waya ita take kawo mutum komai. Duk nisan mutum, duk inda yake, za ka ɗau waya ka kira shi. Amma in aka ƙara, talaka ta yaya zai samu ya samu abin da yake so ya kira ɗan uwansa da yake nesa?
Eh, gaskiya abin da ya kama ka kawai kai ma kawai ka samu ka kama shi. Saboda idan aka yi ƙarin kuɗin datan nan, abu kawai za mu canja, pattern za mu canja. Sai mu rage kiran da muke yi. Kuɗin data kuma dama yawanci da muna ta kallon da wasu ma munafunci ne, ka ta kallon status ɗin ka ga ya rayuwarsa take, ya rayuwarsa ta canja. To wannan abin za mu rage. Abin da yake mai amfani kawai mu dinga amfani da shi, mu mayar da ɓangaren sada zumunta wajen kawai business da kasuwanci da kuma zumuncin haka. In ya kasance ran Juma'a ka dinga tura saƙon message ɗinka, ba sai ka dinga kallon bidiyon mutane da yawa ba. Shi kuma kira kuma mu ɗan dinga yin amfani da ɗan beep ɗin nan, ɗan flashing ɗin nan dai, kuma sai mu dinga ɗaukar yare. Idan an kira ka a waya ko mutum ya ɗan maka flashing, ba sai an tsaya gaisuwa ba. Ka gaya mai saƙonka kawai kit, ka kashe wayarka. Kafin Allah da zai kawo wanda zai mana maganin waɗannan mutanen.
To a gaskiya ni dai shawarar da zan bayar, idan har ya zamana Aka yi mana wannan ƙarin kuɗin data da kuɗin kira, gaskiya abun matuƙa za mu ƙara cutuwa. Dama kuma ga halin da jama'a ake ciki, in aka ƙara wannan abun to za a ƙara matse al'umma ga baki ɗayanmu da mu ma karan kanmu.
Za mu iya cewa wannan abu ne wanda ba shi ne ya kamata a ce gwamnati da ta hau ba, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ta fuskanta. Sakamakon akwai ayyuka da dama a gefe wa'anda ya kamata a ce a can gwamnati ta je ta yi focusing. Kamar alal misali, in ka duba yanayin tituna, in baka misali da titin da zai kawo ka makarantar nan tahowa da komawa. Za ka ga gaskiya titin yana da matsala mutum kafin ya zo. Alal misali, mu ɗalibai ka yi breakfast ka fito, wannan gwajajjaɓa ta titi za ta iya sawa ma ka ji.
Gaskiya wannan ba ƙaramar cutarwa ba ce ba ga ɗalibi, saboda mu ɗalibai yanzu majority karatun ya koma online. Muna karatu a ba mu assignment, a ba mu a lot of abubuwa wanda za ka je ka yi research da wannan ɗan kuɗin da kake ɗan samu ka zo makaranta da shi kake ɗan bincikewa ka sai data. Ka hau online ɗin nan ka yi wannan browsing na wannan assignment ɗin nan naka da sauransa. Yanzu idan aka ƙara wannan abun, expensive ɗin ya ƙara yawa. Kai ɗalibi da sai ka zo makaranta ka ɗan yi karatun sannan kake zuwa kasuwa ka ɗan gurgura ka samu. Yanzu aka samu ƙarin wannan abun, ka ga an cutar da mu ƙananan ɗalibai, kuma zai kawo naƙasu da tawaya a cikin sha'anin karatunmu.
Gaskiya dai zai yi affecting sosai da sosai, saboda yanzu rayuwa ta zama digital, komai ana yin shi online da yawanci. So idan kuma aka ƙara data kuɗin, gaskiya dai za a shiga matsala. Wasu suna fama ya za su yi da rayuwa, amma yanzu kuma aka ƙara data ai zai yi yawa. Gaskiya dai gwamnati ta duba mana wannan sosai, musamman ma gaskiya ko da wifi ne a makaranta haka a ɗan sassaka a ɗan rarrage mu dai ɗalibai gaskiya. To gwamnati ta tausaya dai, musamman mu ɗalibai, ka ga yawanci da wuya ka ga ɗalibi yana sana'a, musamman ma mu mata. So gaskiya yanayin da yadda ake sa kuɗin data ana ɗan shan wahala dai, gwamnati gaskiya ta taimaka mana.
Gaskiya wannan abun ba ƙaramin lamari ba ne ba. Domin a kowace rana muna iya kashe 3 gig, 4 gig domin mu bincike akan study ɗin da muke a makaranta. Amma har in aka ce data za ta ƙara kuɗi, da wanne za mu ji kenan? Da transport ko da data ko da abinci ko da karatu? Magana ta gaskiya, matsalolin suna da yawa. Bai kamata a ƙara kuɗin data ba ma, bai ma kamata mu mu dinga biyan data ba. Bai kamata mu ɗalibai mu dinga biyan kuɗin data ba. To in mun za mu biya kuɗin data, ta yaya za mu yi karatun? Labirarin mu ɗaya ko biyu a makaranta. Duka ɗaliban da suke makaranta kowa zai je labirari ne don shan hotspot? Ba zai yiwu ba. Gaskiya wannan ba ƙaramin lamari ba ne.
Gaskiya dai sai dai mu ƙara haɗawa da addu'a, abin da ya yiwu ya yiwu, wanda bai yiwu ba kuma a bar shi. To sabida abin ba zai yiwu ba, rayuwa tana ƙara tsada, da ƙyar ake samun kuɗi, ko ai wancan ko ai wannan, kuma sannan za a ƙara yawan wani kuɗin. So abin gaskiya zai ƙara wahalar samu.
Lallai gaskiya chatting zai ragu. Ko ya ne mutum da ya samu abin da yake so zai yi rabi ya sa rabi. Ba kullum kuma za a samu abin da ake so ba gaskiya.
To wane kira za ka yi gwamnati?
Gaskiya kiran da zan yi wa gwamnati gaskiya, a duba mana lamarin, a duba talakawan mu gaskiya, a duba a rage mana wannan kuɗi. A hakan ma mun gani muke yayi yawa kuɗin.
Gaskiya ina kira ga gwamnatin tarayya da ta duba, ta duba don Allah don Annabi, wannan abun ba don su ba, don mu ƙananun ɗalibai, a duba a sauƙaƙa mana, a tausaya mana, a yi ƙasa da wannan rate na wannan kuɗin data da ake so za a ƙara.
A'a, to ni ba a tausaya mun ba sai ni zan tausaya wa wasu? Ai abin da ba zai yiwu ba kenan ba. Yauwa, abun tunda ba a tausaya mun ba ni ma bai kamata in tausaya ba. Yanda farashi ya ƙaru ni ma zan ƙara shi ne.
Ba wai daidai tai ba, addu'a za mu dinga yi kuma sannan mu gyara mu akan kin kanmu, don mu ma muna zalunta ƴan uwanmu, kuma kai ma kana da laifi tsakaninka da Ubangiji. Kada ka kowa ya je ya gyara, mu yi addu'a, mu yi istighfar, Allah zai mana maganin sa gabaki ɗaya. Wannan shine mafita kawai. To kiran da zai da gwamnati zai su yi tsoron Allah, kuma suna cewa ko yawmut tubar sara'il, kuma sannan ita duniyar duk da inda za su ji ba su ci shekara 10 ba. Kuma wallahi da suke shugabannin namu haka gabaki ɗayan su, duk wani abu na more rayuwa wallahi babu wanda ke jin daɗin sa. Wallahi duk mu da muke matasa muke shan wahala muke jin daɗin sa. Allah komai tas ɗinsu duk ya tafi, komai nasu ya ragu fa. Koyan masifa ce Allah ya kora musu, domin da Allah ya yi musu, kuma kuma cewa kuma wannan masifar tasu ba ta yayi ba, to Allah kai mana maganin su kamar yadda aka ƙone Los Angeles, kuma Allah ya kona mana su kawai.
Gaskiya zai shafa, saboda dole akwai karatuttuka da ake yi ta online. To kaga in aka ƙara kuɗi, dole akwai yanayi na cewa kai ma za ka ƙara kuɗin siyan data ɗinka. Ga ka student kuma ba sana'a ba, ba komai ba, ana ta hustling ne dai a samu digiri ɗin nan da kowa yake son samu.
Ta saka tallafi akan data wa ɗalibai, ya kasance cewa idan ɗalibi ya shigo makaranta kawai zai kunna hotspot ɗinsa ko a ina yake, ko a faculty ko a department ko a library, zai iya aiki da datarsa. Zai iya aiki ko da datan makaranta ko da wata cyber ko wani guri da suka yi providing data available.
In ba haka ba, da me za mu ji kenan, yallaɓai?
Kai, gaskiya abin zai shafi karatu sosai, sabida yanzu ma ana cikin wani hali sai addu'a, bare kuma yanzu a zo a ce an kuma ƙarawa, ai za a kuma shiga wani rintsin, sai dai Allah ya kiyaye. Gaskiya dai wasu za a ce dai ba sa, gaskiya mu dai muna yi, muna amfani, muna karatu da datan mu sosai.
To jama'a, mun ji yadda al'umma suka bayyana ra'ayinsu akan wannan yunkuri da gwamnati take so ta yi domin ƙarin kuɗin data da kira. A hannu guda ma mun ji da ɗalibai suka bayyana ra'ayinsu kan wannan ƙari da za a yi zai taɓa karatuttukansu. Da fatan gwamnati za ta kawo mafita a cikin wannan lamarin. Nura Sani Aliyu, Arewa 24.
To madalla, shirin faɗi ra'ayinka kenan tare da Malam Nura. Muna godiya ƙwarai da gaske da tattaro mana ra'ayin masu kallo. Wato tsadar kuɗin data, wannan abu fa duk ya shafi mu gaba ɗaya.
Kin san mu da yake mu ba ma duba muke ba, ko an cire ba a cire ba, ni ban ma gane ana cirewa ba.
An ƙara farashi. Ni da ake faɗa min sai nake tambaya, na ce oh, an ƙara.
Ye?
Dama na ji an za a ƙara, na ce an ƙara don ban gane ba.
Ni kin san nawa ne na fi ganewa?
Mm.
Na ka saka je ka withdraw kuɗi a cire ma wannan yau wani na fi gane wannan, amma wannan na data ɗin gaskiya bai zama bon shi fa.
Eh. Ba za ka ko da yake to ba za mu ce ba ma ganewa ba, tunda dai kuɗin mu ake cira, muna ganewa gaskiya kuɗin datan nan.
Amma kuma Maryam, kin sani ina ganewa. Kin san me yasa?
Mm.
Saboda in na sa data yanzu na okay, eh, a no, ana cirewa.
Sai ki ji wuf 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 wuf.
Yo, exactly. Yadda kin san da straw ake ja.
Mm.
Eh, na yadda ana cirewa.
Kamar satan takalmi a masallaci, wuf, an tafi da shi.
Wato shi talaka ba zai huta ba kenan. Duk inda talaka zai dan samu dan numfasa dai ba za a bar shi ba, ko ina sai an toshe.
Ba za a bar shi ya huta ba.
Why all these things?
Kin ga to an ga ba yanzu muna social media ɗin nan ba, muna ɗan business online, muna me muna me.
Wataƙila sun gane a nan kuɗin fa yake kuma gaskiya ana samu.
To ana samun kuɗi yanzu, gaskiya kuɗi kuma ya koma nan ɗin.
A sosai ya koma, gaskiya ya koma kan.
Ya koma nan. To kin ga kuɗi ya koma kan yanar gizo, kin ga dole su ma sai a ƙara mana yadda za a kuma a tatse mu.
Sannan an koma a can za a tatsa. To Allah ya sa dai mu dace. Masu kallo, da fatan dai kun ji daɗin dukan shirye-shiryen da muka kawo muku a daidai wannan lokaci, kuma da fatan dukan shawarwarin da muka bayar za a ɗauka kuma a yi amfani da su a daidai wannan lokacin.
Amin ya rabbi.
Maryam, ni dai zan kwashi na dai in tafi. So ban san ko ke dai za ki zauna a nan ba dai.
To masu kallo, a daidai wannan gaba muke sallama da ku, muke cewa mu huta lafiya baki ɗaya.